Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Allah kai ne masoyina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم معلم إبراهيم علمنا، ومفهم سليمان فهمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ربي يسر ولا تعسر، اللهم لا تؤمنا مكرك ولا تنسنا ذكرك ولا تجعلنا من الغافلين وألحقنا بالصالحين. Amma ba'adu jama'a masoya manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato a wancan shiri guda biyu da muka gabatar, na miƙa godiya ta ga wannan gida. Sannan a shiri na biyu kuma na miƙa wato godiyarmu ga Allah, kuma na nuna muhimmancin zuwan duniya. Ba mu zo ba sai don mu bauta wa Allah. Amma wallahi waɗansu a cikinmu, cikin ma musulmi masu dungurawa su yi sallah, wallahi waɗanda suke lissafin lahira kaɗan ne, waɗanda suke lissafin komawarsu ga Allah kaɗan ne. To wannan gida Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa falala, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya karɓi ayyukan duk wannan gida. To nake so in nuna mana cewa duk abin da kake taƙama da shi, Allah ne farko, Allah ne farko. Wanda i dogara da shi baya taɓewa. Man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Duk wanda i dogara ga Allah, Allah zai isa masa duk wani abu. Wallahi ba za ka dogara ga Allah ka cutu ba, ba za ka dogara ga Allah wani ya ce zai cuce ka ba. Dogaro ga Allah shi ne komai, imani da Allah. Kai ba mu zo faɗin duniyan nan ba illa domin mu bauta wa Allah, kamar yadda na faɗa a wancan lokaci. To wannan shiri na uku, idan muka duba, Allah tabaraka wa ta'ala wato yana da sunaye 99 wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa laisa kamithlihi shay wa huwa sami'ul basir. Babu wani abu tamkar Allah, babu wani abu mai kama da Allah. Amma Allah yana da siffofi da sunaye: as-sami' mai ji, al-basir mai gani na dindindin. To mu riƙi wannan ya jama'a. Za mu ji dukkanin siffofi ɗin nan guda 99, ɗari babu ɗaya. Za mu ga cewar ainihin mu ma muna da su, amma namu kamaci ba irin na hakikanin Ubangiji ba ne. Saboda haka duk wani abin da zai ɗarsu a gare ka ko a zuciyarka na daga kamanceceniya, ka yi watsi da shi. Na Allah na Allah ne. Kai ba ma Allah Ubangiji ba, wani mai kuɗin garinku, wani sarkin garinku, wani hakimin garinku, wani gwamnan garinku, wani wato babba na garinku, a ce yana da takalmin shiga ban ɗaki da naka na shiga ban ɗaki, ka ce duka ɗaya ne, sai dai sun haɗu a suna. Ta yi takalmin da gwamna zai shiga ban ɗaki da shi shine na angwancinka, shine na adanka. To ballantana Allah shine wanda ya halitta, shi kuma ba halitta ba ne, babu wanda ya yi shi.
Saboda haka Allah Ubangiji ke cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su. Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, wannan aya fa ta cikin suratul A'raf ta 180 tana wahala a gun mutane. Sai ka ga waɗansu ma ba wai tawassuli ba da shehi da waliyi da wani babban mutum ko da annabawa ko da mala'iku, a'a, kawai suna tambayan mutane, suna cewa wane ka bamu, wane ka riske mu, wane ka kama hannuna. Amma Allah gashi ƙarara ya fito, walillahi asma'ul husna fada'uhu biha. Kuna san Allah, kun yadda Allah shi ya halice ku, to Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi buƙatunku da su, fada'uhu biha. Kuma ya ci gaba da cewa wadarul ladina yulhiduna fi asma'i, mutanen da suke gociya. Ƙur'ani fa, gama gidan nan bai kafu ba sai akan ƙur'ani. Alawa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi Muhammad. Idan fa musulunci za a yi wa magana, bi ɗin nan su ne madogara, su ne makarɗaɗa. Inna asdaqal hadithi kalamullah, magana mafi inganci mafi gaskiya wanda yake gaba ɗaya zunzurutunta gaskiya ne Qur'ani, maganar Allah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, mafi alkhairin shiriya shiriyan da manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kawo duniya. To ku duba yadda manzon Allah ya faɗa. Allah kuma gashi ya ce Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Saboda haka annabawa, rabbana li yuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi ta'wi ilaihim. Annabi Ibrahim kenan. Annabi Nuhu, rabbi inna ibni min ahli, ɗana rabbi ya Ubangiji. Idan ka ce rabbi ya kai wanda kai sama kai ƙasai kai sammai kai ƙasai kai abin da yake tsakaninsu, inna wa'adaka alhaq, alƙawarinka gaskiya ne. Ɗana na tsatsona ya Allah. Ka duba addu'a annabi Nuhu, haka annabi Adam, annabi Ibrahim, annabi Musa alaihi salam, annabi Isa. Ya Isa ibn Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan min as-sama? قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها. Saboda haka sai annabi Isa ya ce, ani ya Ubangiji, anzil alaina ma'idatan min as-sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Kaga annabawan nan ba su kira sunan mala'ika Jibrilu ba, ba su kira sunan mala'ika Mika'ilu ba, ba su kira sunan mala'ika Israfilu ba. Shi annabi, shi mala'ikan mutuwa dama ana tantama a sunansa, ballantana kuma su kira sunan. Ka duba dai annabi Suleiman wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya hure masa ifritai da shaidanu da aljanu da tsuntsaye da dabboba, Allah ya hore masa. Wa hum yuza'un, suna taruwa suna zuwa wajen mala sai yadda ya ga dama yi da su. Tsuntsaye alhuda-huda shine jikadin yatsa labarai, shine minister of information wanda yake kawo labarai da tsinkaye da bincike, duk a ƙarƙashinsa aka sa. Wallahi duk idan ka duba Alƙur'ani babu wani annabin da ya yi tawassuli da halittar Allah. Amma wannan ganewa ce, sai Allah Ubangiji ya sarauta maka hankali da tsinkaye da hangen nesa.
Saboda haka Allah Ubangiji a cikin wannan suratul A'raf ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kuma Allah ya nuna mana sunan nan fa ba ɗaya ba ne. A cikin wace sura ce? Al-Isra, qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahmana ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ko ku ce ya Allah, ko ku ce ya Rahman, ko ku kira sunan Allah, ko ku kira sunan Ar-Rahman sarki mai rahama. Ayyamma tad'u, duk wanda za ku kira, falahul asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa. Kaga fada'uhu, ku kira shi domin ibada. Fada'uhu, ku roƙe shi domin ya biya muku buƙata. Saboda haka jama'a ku duba waɗannan ayoyi ƙarara. To yana daga cikin dalilin gabatar da wannan shiri don mu faɗi abin da Allah ya faɗa. Kai hasali ma tauhidi kashi uku ne. Akwai tauhidin rububiyya, sanin Allah ta hanyar aikace-aikace da ya yi. Tauhidul uluhiyya, kaɗai ta Allah ta hanyar cewa shine kaɗai abun bautawa bisa hakika, shine kaɗai abun bautawa bisa cancanta, bisa cancanta subhanahu wa ta'ala. Kuma akwai tauhidul asma wa sifat, kaɗai ta Allah ta hanyar siffofi, sunayensa da siffofinsa subhanahu wa ta'ala. To jama'a, wallahi waɗansu ba su san wannan kashe-kashen tauhidi ba. Shi sa a maimakon su dogara da Allah wajen roƙonsa, sai ga sun kawo wasu abubuwa. Saboda haka kul in kana lirrahman waladan fa ana awwalul abidin. Ji manzon Allah, kowa ya san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja, ya fi kowa kusa da Allah. To idan Allah yana da ɗa, ni ne farkon masu bautata Allah, ni ne farkon masu bauta ma Allah. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci jama'a, tun daga addu'armu, tun daga roƙonmu. Ba na manta wani bawan Allah da aka yi waƙa da Hausa tun ma ba a haife mu ba, ya ce idan roƙo kake yi, roƙi Allah, gaba shi ne waliyin baiwa kowa. Idan roƙo kake yi, roƙi Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Duk daga cikin irin wannan ne. Saboda haka mu 'yan Afirka ne, addinin musulunci ya zo ta hanyar sahabbai tun farko, sai kuma ta bin Nafi, wanda nan gaba za mu yi magana. Sannan kuma ya zo kuma ta wata hanya, fada'uhu biha, ku roƙi Allah da sunayensa 99, 101 babu. Saboda haka jama'a mu zage dantse. Kuma wani zai ga ya roƙa ba a ansa ba, ai roƙon Allah ma ibada ce. Kuma Allah bai halicce mu ba illa don mu bautata masa. Lokaci yayi, sai lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Allah kai ne masoyina.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.